Inda yanzu za mu bai wa wannan speaker mu ce to gashi, kowa ya ɗaga murya ya karanta Fatiha yadda ta dace, kuma a rufe ƙofar nan sai wanda ya karanta ta da kyau ya fita, to da duka mu babu wanda zai fita. Waɗanda za su fita daga cikinmu 'yan ƙalilan ne. Saboda haka Fatiha kuma kowa ya sani, in dai baka karanta ta yadda take ba, to baka da sallah. Kuma abu ne wanda tun lokacin yarantanmu za ka ga cewa kafin ka san kanka ma ka gama karanta Fatiha. Wani in ya girma ma ba zai damu da cewa a to menene a ciki, ai tun da ni na san Fatiha ai shikenan, me zan sai an ce sai na wani gyara a ciki? To akwai gyaran. Wannan ma ba amma ya shiga cikin sauran abin nan daular da kuma ni'iman Qur'ani ba, banda saura hizib 60 daga baki ɗaya. Kamata a ce Allah subhanahu wataala ya halicce mu ma dan mu bauta masa, kuma dan mu san shi, kuma dan mu karanta littafinsa mai girma. Duk wani karatu yana bayan Ƙur'ani, sanin kowa. To saboda haka insha Allah, kamar a can baya akwai 'yan uwa da suka san cewa ko kamar jiya, darasin da muke yi a wannan masallaci mai albarka shine karatun Alƙur'ani mai girma. To da yake wancan darasin muna yin shi ne tun daga Fatiha muka ɗauko tiriyan tiriyan muna zuwa har yanzu, har muka kai yanzu muna cikin Suratul Nisa'i. Ashe mun kusan saukewa. Ga meniya ƙofa abu da yake, duk wanda yake so yayi musharaka da mu, to ba za mu ce in.